Saukewar da sabuwar gwamnatin jihar Katsina ta Dikko Raɗɗa ta yi wa galibin naɗe-naɗen da suka jibinci siyasa da tattarar gwamnatin tsohon gwamna Masari ta yi na ci gaba da ɗumama da'irar siyasar jihar Katsina. Duk da dai sabon gwamnan na da hurumin sauke waɗannan ofisoshi, amma kuma wasu sun yi zaton zai kawar da kai daga ɗaukar irin wannan mataki, ganin irin sauyin gwamnatin da aka yi cikin ruwan sanyi a wannan jiha. Malam Jamilu Abdulsalam malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsina, ya ce dama duk sabuwar gwamnati kamar mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haifa ba.
A siyasance ana naɗa mutum, kuma wasu kujerun suna da lokaci, wato abin da ake ce tenuwa in an naɗa ka. Amma dai shi shugaba a matsayin shi na gwamna yana da iko na naɗawa da saukewa. Saboda haka to ya sauke ne, ya yi amfani da damar shi da kundin tsarin mulki ya bashi ta ya sauke, sannan sai ya sake naɗawa. In ya ga dama ma yana iya ƙara mai da waɗancan. Amma dai yanzu sun san sabon naɗi ne aka yi masu, kuma naɗin shi ne shi yake buƙatar su yi mashi aiki, ga kuma irin abin da yake buƙatar su yi ma al'ummar jihar Katsina. Idan ya ga mutum ya yi abin da ya kamata ya yi, yana ba da gudunmuwar da ya kamata ya ba da, to sai a ci gaba da tahiyar nan da shi yadda za a samu biyan buƙata. Shi al'amura na gudanar da gwamnati al'amura ne da sai ka samu mutanen da ka natsu da su, saboda abu ne da kai idan an yi daidai kai za a kalla, in ba a yi daidai ba kai za a kalla. Mutanen jihar Katsina Malam Dikko Umar Raɗa suka zaɓa, ba wasu mutane ba. Saboda haka to tun da shi suka zaɓa, da shi da mataimakin shi Jobe, su ne aka zaɓe su bisa tikitin zaɓe. Don haka duk abin da zai faru a jihar Katsina su za a kalla, in na yabo ne su za a yaba mawa, in kuma na Allah wadare ne su za a yi Allah wadare da su. To bisa ga wannan tsarin kaga ya zama wajibi ya yi taka tsantsan, ya sauke kowa, sannan ya kalli waɗanda ya kamata a naɗa su daga cikin waɗanda suka yi gwamnatin baya. Wasu sun ba da gudunmawa mai kyau, sun yi abin da ya kamata a yi, wasu kuma an ba su wurare ba su inganta wajajen ba, saboda haka babu dalilin barin su.
Ita dai sabuwar gwamnatin Dikko Umar Raɗɗa ta ce tana yin hakan ne domin dawo da jihar cikin hayyacinta, sai dai 'yan adawa na ganin cewa ba wannan matakin ya kamata ya fara ɗauka ba, ya ɗauki matakan da suka jibanci tsaro, ganin cewa tsaron shine ke ciwa jihar Katsina tuwo a ƙwarya. Nura Adam Tina wani ɗan gani kashenin jam'iyyar PDP ne a jihar Katsina.
Kamun ludayin shi da muke buƙata ya zo ya yi amfani da shi shine a zo a fara fatattaka 'yan ta'addan nan, a fara nuna masu cewa sabon jini ya zo, sabon gwamnati ta zo, sabon tsari ya zo, sabon kwanya ta zo, sabbin tsare-tsare da yanda za a kore su, a fatattake su, a bar jama'a su saki su sakata su wala ya zo.
Masu azancin magana dai na cewa dole sai an ciza sannan a hura. Mako na biyu dai kenan da rantsar da sabuwar gwamnatin, kuma an sha jiyo Malam Dikko Umar Raɗɗa na cewa akwai buƙatar a yi haƙuri, musamman ma a farko-farkon gwamnatinsa. Duk da yadda wannan batu ke kaɗa hantar 'yan siyasar jam'iyyar APC, wasu mazauna Katsina da DW Hausa ta zanta da su sun ce sun yi na'am da kamun ludayin gwamnatin jihar.
Kusan naɗe-naɗen da Malam Dikko Umaru Raɗɗa sabon gwamna yake sassabkewa, kasan an ce sarki goma zamani goma, yana ganin cewa ba su da wani amfani a cikin gwamnatin shi, watakila shi sanya yake sassabke su. Yana tunanin akwai wasu wanda suka fi su nagarta da inganci, shine kila dalilin shi na sabke wa'annan tsofaffin naɗe-naɗe da tsohuwar gwamnati ta yi, wanda shi kuma a gwamnatin shi yana ganin kamar ba su da amfani ko kuma babu wani cigaba da za su kama jihar Katsina, shi ya sanya yake sassabke su.
Abinda muke gani alamu ne na cewa insha Allahu za a kai gaci, saboda ana ta yin abubuwa na ilimi da hankali da basira. Saboda ita gwamnati dama idan ka zo dole sai ka tsaya ka lura da cewa mi ke zuwa, mi ke tafiya, kuma mi yawa kana. To ya sa hankali da basira, kuma ga yana muna gani yana ɗaukan matakai da alamun cewa insha Allahu za a samu gyaran da muke tsammani, wanda dalilin shi ne yasa muka zaɓe shi. Saboda matakan da yake ɗauka ya gwada cewa zai ma wuce abin da Masari ya yi, saboda abubuwa ne ake na hankali da basira da sanin ya kamata da gwada ilimi da gwada ya san meye ma gwamnatin tukunna. Saboda ita gwamnati ko da yaushe ka gwada ka santa, ba ka dinga kitso da kwalkwata ba.
A ɓangaren gwamnati kuwa, ta ce Malam Dikko Raɗɗa ya zo da alhairai daban-daban da ke da buƙatar a saka haƙuri kafin a more su, kamar da yadda babban mataimaki na musamman ga gwamnan kan kafafen yada labaran rediyo da jaridu, Malam Abubakar Badar Jikamshi, ya shaidawa DW Hausa.
Gwamnati ce yanzu da ke buƙatar na farko addu'a, Na biyu, shawarwari na gari da kuma goyon baya don ganin cewa ta sauke nauyin da ke a kanta. Kuma gwamnati ce da take jaririya yanzu, wanda al'ummar jihar Katsina na da yaƙinin cewa mai girma Dr. Dikko Umar Radda, a matsayin shi na wanda yake gogagge ta fanni daban-daban, insha Allahu ana da yaƙinin cewa za ya samar ma jihar Katsina ci gaba da kuma al'ummar ta baki ɗaya.
Malam Dikko Umar Radda dai shine gwamna na huɗu bayan dawowa salon mulkin demokaradiyya a jihar Katsina, bayan da marigayi tsohon shugaban ƙasa Malam Umar Musa Yar'adua da Barista Ibrahim Shehu Shema da Right Honorable Aminu Bello Masari da duk suka kwashe shekaru takwas takwas suna jan ragamar jihar Katsina a matsayin gwamnoni. To shin ko shi ma sabon gwamna zai yi shekaru 8 kamar yadda waɗanda suka gabace shi suka yi? Lokaci da kuma ayyukan da zai yi wa Katsinawa ne kawai za su nuna hakan. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.